Illallah, kai kace Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi, ka faɗi abin da ya faɗa ne ko naka ka faɗa? Ina ta gane. To in mutum bai da ilimi sai ce, to me Muhammad, me laifin faɗi Muhammadun Rasulullah? Laifin ba a nan aka ce ka faɗe shi ba. Ina ta gane. Ina aka ce ka faɗe shi? Ai tun farko Annabi a kiran sallah, ashhadu an la ilaha illallah, ka bi shi, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kaga ka yi shi inda yake. Ina ta an gane. To duk irin wa'annan suna nan yanzu, hatta a sallama da yawa har manyan malamai akan mimbari za ka ji sun ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Kakab riwayoyin sallama babu ta'ala. To da ka ce ai kuskure ne ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, sai aka ce babu ta'ala nan, sai a ce me laifin ta'ala kuma? An ce Allah maɗaukaki, to laifi ne a ce Allah yana da ɗaukaka? Ba laifi ba ne, yana da kyau. Amma me Annabi da ya karantar da sallaman bai ce ka faɗe shi a wajen ba. Ina kan gane. In mun da wannan hadisin za ku iya gane duk wa'annan hukuncin, tunda ku ji fa kalmar rasulu da nabiyu. Annabi ya ce mishi nabiyuka, ya ce rasulika, Annabi ya ce mishi a'a, ya ce nabiyuka. Shine mahallu shahid. So da haka dole in kana son ka bi sunna, to ka zauna gaban malaman sunna ka karanci sunna. Sunna ba a baki ba ne. Yau ahli sunna mafi yawa mu mun zamo sunna a baki ne, ko babu ilimi ko kuma babu aiki. Amma in ka ce kai ahli sunna ne, to ana son a ga kominka kana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko wani abu Annabi ya koyar, to ka faɗi irin lafazinsa. Ina ta an gane wannan. To Allah ya sa mu dace. Ku duba, sai ya ce qultu, sai na ce, wa rasulika, da manzonka. Ƙala, Annabi ya ce la, a'a, wa nabiyuka allazi arsalta, ka ce wa nabiyuka allazi arsalta, ba wa rasulika allazi arsalta ba. Ko ba haka ba? Imam al-Bukhari ya fitar da wannan kitabul wudu'i, babu fadli min, ko fasli ne, fasl ne ko fadl? Akwai ɗigo akan sadun din ne. Fadli, babu fadli man bata alal wudu'i, babin falalan wanda ya kwana da alwala. Imam al-Bukhari ya kulla babi, babin falalan wanda ya kwana da alwala, domin yana magana ne in ka zo kwanciya ka yi alwala. Hadisi na gaba ya ce hadisi a babi ne ko lokaci ya yi ko da saura? Hadisi ne. Hadisu Abi Huraira radiyallahu anhu kala, ya ce kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza awa adukum ila firashihi, in ɗayanku ya tattaro kansa a mashimfiɗinsa, wato ya zo kwanciya a kan makwancinsa, falyanfut firashahu bidakhilati izarihi, ya ɗauki mayafinsa ya kakkaɓe wajen baccin. An gane ai? Fa innahu la yadri ma khalafahu alaihi, bai san waye ya maye mishi, bai san abin da ya maye mishi akan shimfiɗinsa ba. Ka bar gadonka yadda nan yake a shimfiɗe ko mai kyau, to kar daga zuwa ka ini gadon nan a shimfiɗe, kana zuwa kawai ka faɗa akan gadon. Ya ce baka san me ya maye maka akan gadon ba. Ta yiwu akwai kunama akan gadon, baka kaɗe ba sai ka kwanta a kai, ko naka. Ta yi wani aljani ya zo ya ga araha ya miƙe, ko wata aljana ta zo ta shimfiɗa ‘ya'yanta, ta ga waje mai kyau, ka zo ka kwanta mata akan ‘ya'ya, za ka yi bayani. Ina dan gane. Akwai muna rayuwa da aljanu a cikin gidajenmu. In ka karanta alamul jinni, wato duniyan aljanu, daga cikin inda aljanu suke zama akwai gidajenmu. Suna zama a bayan gida, suna zama a rufi da sauran makamantansu, suna rayuwa cikin gidajenmu. To akwai hanyoyin da za ka bi wadda Annabi ya karantar ka daina samun karon batta da su a cikin gida. Wannan yana daga ciki, domin sun zo sun ga gadonka na da kyau, suka shimfiɗa 'ya'yansu, kai kuma baka sani ba, ka zo ka kwanta ka karya musu wani yaro, kaga kai ma za su kakkarya ka, su kakkarya yaranka, kuma kai ba ka ganin su. To in ka zo ka ce bismillahi, ka kaɗe hakan nan, tunda su suna da sauri, kana ce bismillahi ɗin nan za su kauce, sai ka kakkaɓe gadonka, sai ka kwanta, sai ka ga ka kwanta lafiya.
Wannan in ba manzon Allah ba, ina zaka samu wannan karatun? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Summa yaqulu, sannan ya ce, bi ismika rabbi wada'tu jambi, ya Allah, da sunanka na ɗora kwiɓina. Jambu shine gefe, shine kwanciya. Ya Allah, da sunanka na kwantar da gefen jikina. Wa bika arfa'uhu, kuma da sunanka zan ɗaga shi, domin na zo tashi, to da sunanka zan tashi. In amsakta nafsi, ya Allah, in ka karɓi rayuwata, farhamha, ka mata rahama, bi ma'ana ka mata gafara. Wa in arsaltaha, in kuma ka saki rayuwata, fahfazha bima tuhfazu bihi salihina, ka tsare ta da abinda kake tsare rayuka bayinka na ƙwarai. Domin me? Idan ka karanta ita kanta bacci mutuwa ce, an gane ai, duk wanda ya bacci ya mutu, sai dai wasu suna ce mata mautatu sugura, karamar mutuwa. Domin me? Malamai suka ce idan mutum ya zo mutuwa, za a zare ran shi, sai a bar gangan jikin shi, a bar mishi numfashi. To yana numfashi amma baya sanin komai. Lokacin da duk zai farka, sai a dawo da ran a sa a jikinsa. To shine ma'anan wannan, idan aka zare ran, to idan Allah yana son daga nan mutum ba zai tashi ba, to sai Allah ya riƙe ran da tun da dama an cire shi, sai kawai sai a riƙe numfashin, sai da samu mutum ya mutu. Wasu za su ce, to ko ran ne yake numfashi? A'a. To in mutum ya mutu, to shine ya ce idan ka karɓi rayuwar gaba ɗaya baka dawo min da ita ba, to ka mata rahama. Shi yasa za ka ji an ce an yi hira da mutum, shi da kanshi fa ya shiga, amma da safe sai da aka ɓalla ɗaki daga bacci, Allah ya ɗauki ran, daga nan ya riƙe ran ya tafi da shi. To ya ce in ka sake shi, bi ma'ana in ka damun da shi zan ci gaba da rayuwa, to ka kiyaye mun rayuwan da abin da kake kiyaye bayinka na ƙwarai. Shi yasa malamai suka ce in ka karanta ilimin mafarki, za ka ga ya ake yin mutum ya mafarki. Idan ya yi bacci rayuwarsa ta fita, to takan tafi yawo wurare, sai ta haɗu da abubuwa. Wayannan abubuwa da take haɗuwa da su, ko wasu rayuka da take haɗuwa ka su ne suke dawowa suna reflecting masa a cikin baccinsa yake gani. Shi yasa za ka yi mafarkin wanda ya mutu yana lahira, rayuwar shi ce ta je ta haɗu da taka. Na ta mun gane. Allah ya ba mu dacewa. To shi yasa Annabi yana addu'a, ya Allah, in ka karɓi rayuwata ka mata rahama daga bacci, in kuma ka dawo min da ita, to ka tsare ta da abin da kake tsare bayinka na ƙwarai da shi. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan kitabu da'awa, babu haddasana Ahmad ibn Yunus, babin da ke ya ce Ahmad ɗan Yunus ya ba mu hadisi. Imam al-Bukhari kenan. Allah madaukakin sarki ya rahamce su. Lokaci yayi ba? To, abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muke faɗi jama'a, idan muka karanta abu, to ka yi ƙoƙari ka je ka bi karatun, musamman irin yanzu yadda rayuwa take da wahala da tsada. Muna irin wayannan babi na addu'o'i, yana da kyau kamar yadda na faɗa mana wancan sati, kowa ya ƙoƙari ya koyi irin wayannan addu'o'i su zamo suna cikin rayuwarsa, don in Allah ya karɓe su shine zai taimaka maka akan abubuwa da yawa ya tsare ka. Ka koya wa iyalanka, ka koya wa yaranka, hatta yaranka kanana ka ringa koya musu, su tashi sun yayi wa'annan addu'o'i, sai kaga Allah ya kare musu rayuwarsu lokacin da suke kuruciya, lokacin da rayuwar ta fi hatsari, sai kaga Allah ya tsallakar da su saboda addu'o'in da suke yi. Kai kuma ka ci gaba da musu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ina ji ai ba tambaya, wannan kawai a je a nemi littafi a yi ta hadda. Wa alaikum assalam. Na'am. Game da alwala. Eh.
Mutum yana da kiyaye cewar kamar sallah isha'i da har ya zo kwanciya ba ta warware ba, ta isa ko zai iya sake wata?
Eh. Ai wannan ita ibada ce mai zaman kanta. An gane?